Ce. Iyaka ayyukan da ake la'akari da su Allah ya karɓa ya ba da kyakkyawan lada da sakamako sun fa dogara ne bin niyyat, game da kyawawan niyyar wayanda za su yi aiki. Kasuwanci za ka shiga, shiga da kyakkyawan niyya. Allah zai taimake ka ya baka wadata mai ma'anar wadata. Don akwai wadatar da ba ta da ma'anar wadata. Kana iya samun mutumin da yake buloniya ne, talaka ya mar wanki ya cinye kuɗin wankin ya ƙibiya. To dala wannan kuɗi ya burge. To kaga ga wadata ba ma'anar wadata. Kuma kana iya samun mutum ya yi sana'ar yankan farce ko sayar da gauta ko gyaran takalmi da sauran sana'o'i na ƙasa-ƙasa da na tsakiya da na kan gaba, hatta kamfanoni a buɗe, sai zama tunanin mai wannan sana'ar da zama wasa ɗan kasuwa ɗin ko mai sana'a shine: ya Ubangiji, ka sa kar in cuci kowa, Allah ka taimake ni kar in mutu da bashin kowa, Allah ka yi mun kaza, Allah ka yi mun kaza. Sai zamanto ana mar aiki kan gumin ma'aikacin ya bushe ya biya. Wataƙila kuwa da kuɗinsa na yankan farce ya biya kuɗin wankin hularsa, ba abun sa bashi. Amma miloniyawa ne, hulunansa guda kaza da ya kawo bai ba da kokobo. Wannan talaka shine da wahalar sayan ƙaro da wankewa da gumi da gyarawa, ta wane ce, ta wane ce, ta wane ce, wannan ya sa ya burge ya ƙi biya. To kaga ga kuɗi ba wadata. Inna al-ghina ghina nafs. Iyakar abin da ake kira wadata ita ce fa wadatuwar zuci, ji manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abun gaskatawa. Wato in ka je maka mana kaga abun sha'awa, lebura mai shara, shi sharan nan ya yarda da ita kuma ita yake yi, kuma ba a kewaye shi da wa'yansu hilmomi ba, an nuna masa daga nan zuwa can to ƙarfin sharan mutum ɗaya kenan, kada a ga datti. Sai je can yana gogewa ya dawo. Duk abin da kai da za ka tsotso wani abun tsotso ka yarda gwangwaninsa ko wani abin da ka sha ka gama kayar, yana sauka a ƙasa, shi kuma yana ɗaukewa yana sawa abin da zai kai kwandon shara ya goge gurin. Da za ka sake sa wani kuma ka sake tamfatsa shi a ƙasa, sai sake zuwa ya ɗauka ya goge. A ce kuma ka sake shan wani kuma a gabansa, ya ɗauke wannan bai huta ba, ka sake tamfatsawa, sai sake ɗaukewa ya goge, don shi aikinsa kenan ya ɗauka ya goge. Kuma Allah yake kallo da bayaninsa, yana tuna cewa na samu lada a gurin Ubangiji nasu uku. To kaga wanda ba Allah yake kallo ba, so yake mutane su gode. Idan aka ɗauke da ya ce wane yanzu fa kayar da abin nan fa na ɗauke. Ta ni ba ne na ɗauke ka aiki ba da za ka kawo rahoto. Ya ce to ya yi so ɗaya ya wani ma sai danna mutum a sha. Mahaukaci ne kai, ko ba yanzu aka share gurin ba? To ni na ɗauke ka shara? Kuma dan ni kake yi? In dan ni kake dan ni ban san ka ba ma. Wanda zai yi aiki ya ci nasara jama'a sai mai manufar yi dan wa? Innamal a'malu binniyat. Iyaka ayyukan da Allah yake karɓa ya ba da lada sun dogara ne da kyakkyawan niyyar. In ka ga mutum ya yi, sai ka zo ka tarar ga mutane guda biyu duk sun yi aiki iri ɗaya, sai Allah ya karɓi na ɗaya, sai Allah ya ƙi karɓar na ɗaya kuma. Yawa an samu sun sha bamban a manufa. Muguwar manufa ta sa an ƙi karɓar na wancan, kyakkyawa manufa ta sa Allah ya karɓi na wannan.
Saboda haka ya jama'a, innamal a'malu binniyat. Iyaka ayyukan da Allah yake la'akari da su yake karɓan wato ya ba da lada sun dogara ga kyakkyawar manufa, kyakkyawan niyya da mutum ya yi ta. Sai aka ɗauko aiki mai wuyar gaske wanda ba kowa zai iya ba sai mai rabo. Mutum ya hararo zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi annabci da manzanci. Aka saukar da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Ya zo ya ci gaba da aiki yana karantar da duniya. Aka zo Allah ya sake ba shi umarnin ya gargaɗi duk wani wanda ya abin da yake Allah bai yarda da shi ba, ya saba shari'ar musulunci. Ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Sai Allah ya nuna aikin yaɗa addini, to maganar lalaci cewa na gaji saunin huta, to duk ba gurinsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan an karanta a wannan guri ya zo ya ga saukar wahayi da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu da shi, abin da girmansa da kwarjininsa har ya zo yana gayawa Nana Khadija cewa shi fa a rufe shi, ya lulluɓa da mayafi, ce ya ayyuhal muddathir, ya kai mai lulluɓa, ƙum tashi miƙe, fa an ci kai gargaɗe. To kaga kenan ba kwanciya ba ce kenan. Ƙum sunan wannan da larabci kwanta. Yawwa, fa anzir aiki ko kwanciya. Wa rabbaka fakabbir, kuma Ubangijinka Allah ka girmama shi. Duk wani wanda za ka yi bayani kana tuna shi kana ganin girmansa don ka yi aikin ka samu lada, to Allah ne a gaba. Idan Ubangiji kake kallo to kai baka da koma baya. Amma mutumin da yake yi don mutane su gani su yaba, sai ka wahala ka wahala ya kaji wani ya je ya kwance kwance yana danna a shar yana zagin ka, ya ji haushin ka. To kaga idan dan shi kake aiki ya ƙare. Yawa, domin kayi domin sa ɗin ya zazzage ka. Yanzu kaga dan haka in kana neman ɗan auri saki, to shine mai neman in ya ciyar da matarsa sai in ta mar godiya zai kawo na rana, sai in ta mar godiya zai kawo na dare, sai in ta mar godiya zai mata zani. To kaga sai ka gama kayayyakin naka da ɗinkin naka da komai, wani lokaci ma da shawararta ka miƙa mata sai ta ce saura ɗan kwali. To kaga in ba dan Allah kake ba sai ka fusata, ka ce ku dai mutanen banza ne, me aka maka? Ya ce ya yi taƙi godewa. To ai kai ba dan ita aka ce ka yi ba, don wa? Don Ubangijinmu Allah. Me yi don Allah shine ba a kure shi.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Kun ga tsari na karantarwa da shiryarwa ta Allah, wacce Allah ya aiko ta ta hannun shugaban halittar Allah gaba ɗaya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda za ka ciyar abinci ko abin sha ko ciyar da dukiya don ya je ya samu scholarship ya yi karatu, ko ka ciyar da wata dukiya ka bashi don ya samu jarinsa ya ɗigira, ko ka ciyar da dukiya don ka taimake shi ya sami gidan zama, ko ka ciyar da dukiya domin mutum ya cika ya biya sadaki ya yi aure, to ka dubi Allah da manufarka, kar ka dubi mutumin, Kar ka koma kana jiran mai zai ce, wace godiya zai maka. In ka tashi yi dan Allah. Shine Allah ya nuna masu ciyarwa dan Allah ga dalilin da suke yi: inna ma nut'imukum li wajhillahi, iyaka muna ciyar da ku ne wato saboda Allah. A lokacin da kuka muna ba ku dukiyar ciyarwa ko shayarwa, matan aure ne, 'ya'ya ne, abokai ne, wayansu talakawa ne, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba muna ciyar wannan ne muna nufi minkum daga gurinku jaza'an, wai sai kun rama mana sannan gobe mu sake, wala shukura. Ba kuma muna nufin sai kun ce kun gode sannan za mu ci gaba da yi ba. Inna ma nut'imukum liwajhillahi, iyaka muna ciyar da ku ne saboda Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba muna nufi ne da ciyar wannan da shayar wannan da tufatar wannan minkum wai daga gare ku jaza'an kuma na sakamako wala shukura ko wata godiya daga gurin, ba dan wannan muke ba, dan Allah muke yi. To kaga daidai wannan guri ya kamata a yi wa mata masu biki. Ce na mata biki na bata 1,000, mara zuciya da ta tashi bani sai ta bani 800 mai cinye biki. To kaga innama nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an. Kaga ka bayar dan a saka to kai biki a rama. La nuridu minkum jaza'an. Na bata kaza, na bashi kaza, na bashi kaza, bakinsa nasa ya ce mun ma ya gode bai faɗa ba. Wala shukura. Sanda zaka bayar kar ka yi dan sai ya ma godiya. To na mai bayarwa kenan. To wanda aka bashi ba dole ya gode shi kuma. Yawa a maka alheri kai kaman ba a maka ba, butulci sunansa, Allah baya so. Da wannan ne mata da yawa saboda raunin addini aka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gansu kawai ɗarurruka a wuta. Sai sahabbai suka ce to ya aka yi mata suka fi kowa yawa, suka fi maza yawa a wuta? Sai ce saboda rashin gode alheri. To ashe gode alheri hanyar tsira daga azabar wuta ce. Wanda zai bayar dan wa za mu bayar? Dan Allah. In aka yi mana alheri kuma mu yi godiya dan wa ya samu? Dan Allah ya samu. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
A cikin Qur'ani mai girma da muka karanto ayar da take cewa.